Minal Walamin, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a zuciyarta ta ce duk kulawar nan da yake bani yana yi ne don kada ma wani abu ya same ni, su Ummi ma su ga laifinsa, ba don ma ya damu da ni ba. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fadda ta gaji da jiransa ta koma sashinta ta ɗauko Haidar, ganin ma baya kwana ɗakinta yasa ba ta zuwa sashin shi kwana, amma tun da jiya ya kwana za ta riƙa zuwa. Ƙofar suka yi kicibus, ya ce ina fatan dai ban yi laifi ba. Murmushi ta ce a'a, ya jikin nata? Da sauƙi, Allah ya ƙara mata lafiya, amin. Ya karɓi Haidar hannunta suka nufi ɗakinsa. A lokacin suna tafiya yana ɗan yi mata ɗan wasa dai irin nasu na ma'aurata, wanda bakina ba zai iya faɗa ba, kasancewar kuma kun san abin da zai faru a tsakanin mata da miji ka an haɗa hanya mene ne zai faru, kuma kun sani za a rinka ɗan cakulkuli da ɗan abin da ba za a rasa ba. Kasancewar suna tafiya tare ba sai na sanar da ku abin da ake yi ɗin ba. Al'amin da tunanin Minal ɗin ya tashi, ko ta samu sauƙi ko yaya oho. Yana idar da sallar asuba ɗakin ta ya nufa. A lokacin tana sanye da hijabi tana nannaɗe da darduma. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce ya ciwon kai? Alhamdulillah, ta bashi amsa taƙaice. Allah ya ƙara lafiya, amin, ta amsa can ciki. Ya fice ta bi bayansa da harara. Bai tsaya breakfast ba, yana sauri akwai wanda za su haɗu da shi. Minal ta fito ba ta ga kowa ba, dan Farda ma a sashinta ta yi nata. Su kuma suna ina? Ta taɓe baki suna ganin ma. Ta taɓe baki ganin babu mai bata amsa. Ta ce su kuma su suka sani. Zama ta yi ta ci ta ƙoshi ta na ta koma sashinta, ta zauna a falo ta kunna kallo. Al'amin bai dawo gida ba sai ƙarfe 9, ya tsaya mitin da manya-manyan mutane ciki har da gwamna. A gajiye ya shigo fat ɗin shi ya nufa, ya yi wanka da ruwa masu ɗumi. Ya ji ƙarfin jikin shi sosai, yunwa yake ji sosai, don ko abincin rana ma bai samu ya ci ba. Fadda na zaune a falonta, Haidar na hannunta tana raba shi madara. Ya shigo, sannu da zuwa, yauwa, ina fatan an gama cin abincin dare. Aminal ce ta karɓi girki yau. Ok, ka same ni a sashi na yanzu. Ki same ni a sashi na yanzu. Ki ba inna Haidar. Ta amsa da to. Minal ta jera abinci akan dining table kamar yadda ta ga Farda na yi. Sosai ya ji daɗin ganin ta yi girki, ko ba komai yau zai ci girki mai daɗi. Ya yi missing girkin nata sosai. Dukkaninsu sun zauna akan dining table, ya ɗauki plate zai yi serving. Minal ta ce bari na yi serving ɗinka, na cika ladana. Da mamaki ya bi ta da kallo, zuciyarsa fal da farin ciki. Ta zuba tuwo da miyar alayyahu tana ta zuba kamshi, ta ajiye gabansa. Thank you, ya furta, ta yi murmushi. Da sauri ya tofar da abincin sakamakon gishirin da ya ji ya yi yawa, gishiri sosai yadda ma ba za ka iya cin abincin ba. Ya kalle ta ya ce, ya aka yi kika cika gishiri? Ko dai bakinka ne? Normal na zuba. Ta faɗa hankalinta kwance. Kafin ya bata amsa Farda ma ta zubar da nata. Ya ce you see? Ya nuna Farda. Ta ce to ban sanya aka yi ba. Ran shi ne ya ɓaci yadda take ba dan ba da amsa ko a jikinta hankalinta kwance. Sai ki tashi ki nemar mana abin da za mu ci. Ka san fa bana da lafiya. Wannan ma da yaya na dafa. Bai ce komai ba, ya miƙe rai a ɓace. Fadda ta tashi ta shiga kicin, dafa masa abin da zai ci ta yi. Minal ta fashe da dariya ta ce yau na ga soyayya. A gabana ku zauna kuna abubuwa tsabar kun raina ni. Ta sake fashewa da dariya tuno yadda ya yi. Ta tashi ta koma sashinta, rai fari kal domin ta bakanta musu rai kamar yadda su ma suka bakanta mata rai. Cikin mintuna 30 Farda ta dafa mishi indomie da kwai. Da sallama ta shigo ɗakin shi ta ajiye a gaban shi ta ce ka yi haƙuri ka ci wannan. Kallon ta yayi yana jin wani abu game da ita. Ya ce na gode Farda, Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa da amin, zuciyarta cike da farin ciki. Ɗaukowa ya fara ci, kaso 50 na cikin ɓacin ransa ya riga da ya ragu. Ita kuma munafuka daɗi miji ta wani shiga kicin ta girka mishi ko? Minal ta faɗa. Wata zuciya ta ce to ta raina min wayo wallahi, girki na ne fa. Wallahi ba zan bar su tare ba. Ba su isa ba. Shigowar ta falon yayi daidai da fitowar Farda riƙe da empty plate daga ɗakin Al'amin. Ta watsa mata rana ta ce gulmar banza, daga yau kada ma na ƙara ganin kafar yarinya a ranar girki na. Fadda murya a sanye ta ce ki yi haƙuri Minal, na gani ne kar a bar shi da yunwa. Sannu sannu daɗi miji. Kin ji ko?
Na ce sannu daɗi miji. Ta ja tsaki tare da neman kujera ta zauna. Haushin Fardan take ji kan yadda ma take rawar kafa akan Al'amin. Gani take kamar da gayya ma take mata. Fadda san ma bata son tashin hankali, ta bar sashin ba a tare da ta koma ba, ta yi mishi sai da safe. Al'amin jin Farda shiru a falo ya samu Minal. Tana faman danna waya, ya ce, "Ina Farda?" Ta yi mishi banza, "Ba kya jina ne?" "Oh, magana kake? Ina Farda?" "Oho, ka bani ajiyar ta ne?" Ta faɗa a kubule. Murmushi yayi ya koma ɗakin shi. Ka bi ta sashinta, ƙarewar soyayya. Ta ja tsaki cike da takaici. Ta daɗe a falo kafin ta miƙe ta koma sashinta. Shirin bacci ta yi ta kwanta, bacci ɓarawo ya sace ta. Da safe kwanciyarta ta yi, ta ƙi yin breakfast. Al'amin ya fito ya ga dining table babu komai. Rai a ɓace ya nufo ɗakinta. "Me kike nufi da rashin yin breakfast?" "Kaina ke ciwo." Ta ba shi amsa tare da ƙara jan bargo ta lulluɓe jikinta. Ransa ya kai makura wurin ɓaci. "Na san maganinki. Sun zaki sa sauke wannan girman kan da kike ji." Ya faɗa wa kansa. Fadda ya ce ta haɗa mishi breakfast. Za ta yi magana ya hana ta. Cikin mintuna kaɗan ta haɗa masa duka suka ci a tare. Ya ce ta je ta yi na dare. Kada ma ta jira kan dining table, ta jira ya dawo. Ta amsa da to. Tana tunanin me dalilinsa na aikata haka. Ka ƙara aure ba sanarwa. Ko da yake ko auren farko ma ba a gaya mana ba. Laila ta faɗa tana kallon Al'amin da yayi nisa akan aikin da yake. Murmushi kawai yayi, ta ce, "Na ga ma kana aiki, zan koma." Ta miƙe bai ce mata komai ba. Har ma ta fita. Idan yana aiki san baya son damuwa domin ta riga ta san wannan ɓangaren kan. Alamin da ya dawo ya buƙaci Fadda ta kai abinci falonsa ba dining area ba. Tsakiyar falo ta jera abinci ta yi serving ɗinsu. Tana ba shi a baki, shi ma ya ɗauki cokali yana bata a baki. Minal ta yi shiru, ta yi shirin ta cikin doguwar riga. Ta kama ta sosai ta fito da shape ɗinta. Tana ta zuba ƙamshi. Ta fito dining ta kalla babu abinci, babu kowa. Idanuwanta ne ya kai kansu, ya ji shigowar ta, ya ji kamar ma bai sani ba. Da ya ji shigowar ta sai ma kamar bai sani ba. Jawo Farda ya kawai jikinsa ya ce, "My dear, na ƙoshi, ke fa?" Kanta ta ɗaga sama saboda yadda jikinta ya yi sanyi. Ba tare da tunanin komai ba ya haɗa bakin shi da nata ya shiga kissing ɗinta ta ko'ina. Minal wani abu ta ji ya daki ƙirjinta, kanta ya sara. Al'amin na kallon ta ta gefen ido. Hannu yake ƙoƙarin cusawa a cikin rigar Farda domin ya zunkuɗo mata nono. Dishi dishi ta fara gani, ta yi saurin kawar da kanta gefe, da gudu gudu sauri sauri ta bar falo. Gadon ɗakin ta faɗa ta fashe da wani kuka, zuciyarta na mata zafi. Ta rumtse idanuwanta, hawaye na gangarowa. Al'amin kam ya lula romancing ɗin Farda yake yi ko ta ko'ina. Ganin yana neman fita hayyacinsa ya sake ta yana mai da numfashi. Kanta ta sunkuyar ƙasa cike da kunya, ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Tashi ki je ki kwashe kwanukan nan." Cike da jin kunya ta fara tattara filet ɗin abinci. Ya jinjina kanshi jikin kujera, ya lumshe idanuwa yana hango yanayin Minal yana murmushi na farin ciki domin ya san ya kumtsa mata abin da yake buƙata ya kumtsa mata. Sai da ta yi kukanta mai isarta, ta tambayi kanta me na kuka. Me yasa zaki ji zafi dan yana romancing ɗin Farda? Wata zuciya ta ce ba haushin haka ba ne, halin ko in kula da yake nuna miki ne. Wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba, zan sanarwa Ummi a raba auren. Farda yake so, ni san ma bana gabansa. Washe gari bai leƙo ɗakin ta ba, hakan ya ƙara ɓata mata ranta. Bayan ta idar da sallan azahar ta shirya zuwa gidan Ummi, ta fito ta harabar gida ta yi kicibus da shi. Daga yanayin shigar shi zaka san bai je ofis ba. Duk soyayyar ce ta hana shi zuwa ofis yau. Ta ɗauka a zuciya ta yi maganar, bata san ma ta fito fili ba, sai ji ta yi ya ce, "Hakan laifi ne?" Wani banzan kallo ta watsa mishi, ya ce, "Ina zaki?" "Ina tunanin ba matsalar ka bace, ni mijinki ne, so ina da haƙƙi na san inda zaki." Murmushin takaici ta ita ce, "Miji, mijina ko mijin Farda? Koma cikin gida ki jira na zo na kai ki inda zaki. Ni ba Farda bace, so ban cancanci matsayin ka kai ni ba. Ka bari direba ya kai ni, bana son musu. Do as I say." A zuciyarta ta ce, "Ka san bana da wurin zuwa sai gida. Kana tsoron na je na kai ƙaranka wurin su Ummi su fuskanci wani abu ko? Ka sani ko a gabanka ne sai na faɗa mata komai. Ko a gabanka." Shiru yayi ya ce ma Farda za su fita da Minal, ta ce a dawo lafiya. Da hannu ya mata alama ta taso, sai da ta yi minti 2 kafin ta miƙe ta fito. Yana zaune a cikin mota, ta buɗe baya za ta shiga. Dawo gaba. Ba fa Farda ba ce, na san da hakan. Ni ba direban ki ba ne.
Oh, ta faɗa tana dawowa gaba, tare da mai da kanta saitin window. Bai tambaye ta ina za ta ba, ya ja mota yayi hanyar gidansu Ummi, ya san can ɗin za ta. Ummi ta yi farin ciki da ganin su tare, bare ka ce akwai wata matsala tsakanin su. Duk yadda ka kai ga tunaninka ba za ka taɓa kawo akwai damuwa tsakanin su ba. Zan tafi, an jima zan dawo na ɗauke ki. To Al'amin, a dawo lafiya, Ummi ta faɗa da fara'arta. Alama ya ma Minal ta biyo shi, ganin Ummi na kallonta, ta miƙe ta bi bayan shi. Idan kika sake kika faɗa wa Ummi wata magana ko, sai na gaya mata duk rashin kunyar da kike mu. Ya faɗa fuska babu alamar wasa, bai jira amsar ta bai wucewarsa. Ta bi bayansa da kallo. Zargin da take a kansa ya tabbata, duk wani abu da yake mata saboda su Ummi ne, ba dan ya damu da ita ba. Hawaye ne ta jina ƙoƙarin zubo mata. Ta yi saurin kawai mayar da su ta koma ciki. Tana fara'a tamkar ma babu abun da ke damunta, irin ma an je an yi sirri da miji ɗin nan. To haka kawai ta nuna. Wani ranar Minal hira suke da Ummi, san ma bata kawo zancen Al'amin ba. Tana jin kamar ma kar su rabu, don sosai ta ɗebe mata kewa tare da rage damuwa. Ummi mai awarar unguwar nan tana nan kuwa? Tana nan. Bari na aika a siya mu. Ta kira mai aikin su ta bata. Awarar take ci suna hira, Al'amin yayi sallama ya shigo. Kamshin turarensa ne ya game falo. A zuciyarta ta ce ba dai son turare ba, kullum da kalar kamshin da zaka ji yana yi. Ummi ta ce Al'amin ka dawo? Eh Ummi. Ai sai ka tashi ku tafi. Ta shagwabe fuska ta ce kai Ummi, korata kike? A'a ba korar ki nake ba, na ga dare yayi ne. Kyale ta Ummi, ina ga so take ta kwana a nan. Ta tsoke fuska tana hararan shi. Bai lura ba haka Ummi ma. Sai da safe ya ce ma Ummi to Allah ya ba mu alkhairi. Amin. Ya juya kan Minal, ki same ni waje, amma kar ki bata min lokaci. Yayi magana da hankali yadda ma ita kaɗai ce za ta ji. Baki ta murguɗa mishi, ya fice a zuciyarsa yana cewa yarinyar nan ta raina ne da yawa. Miƙewa ta ce bari na yi fitsari Ummi. Amma Minal da abu kike ko? Baki san ma da fitsari ba sai yanzu? Da mijinki ya zo za ku tafi shine zaki ce bari ki fitsari? Toilet ta shiga ta kunna famfo tana watsa ruwa a fuskarta. Ba fitsari za ta yi ba fa, kawai dai don ta ɓata masa lokaci. Ta kuma ɓata masa rai kawai shi yasa ta ƙirƙiri wannan abun. Al'amin ya cika yayi fam, ya san ba Ummi ce ta tsayar da ita ba. Gudun kar Ummi ta ga gajeren haƙurinsa ne, gajawar haƙurinsa ne yasa bai yi tafiyarsa ba. Ta cikin mota ya hango ta tana tafiya kamar ma ba ta son taka ƙasa. Ji yake kamar ya fita ya shaƙo ta. Ta buɗe murfin gaban mota ta shiga. Bai ce da ita komai ba ya figi mota a 360. Minal sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda tsoron gudun da ya ɗauka. Sai da ya yi nisa da gida ya yi fakin mota a gefen titi, ya juyo yana kallon ta cike da ɓacin rai ya ce me yasa kika raina ni da yawa? Dan ina nuna damuwa ta akan ki ko? Da mamaki take kallon sa, a ranta tana nana ta damuwa. Har damuwa yayi da ni? Bakinta ta ji ya kama ya murɗa da ƙarfi ya ce duk ranar da kika ƙara murguɗa min baki ko sai na zubar miki da haƙora. Ƙara ta saki saboda azaba. Ya saki bakinta ta saka hannuwa guda biyu ta kama hawayen azaba ya fara shiga yana zariya a kumatunta. Ganin hawayen kan fuskarta ta ji zuciyarta ta raunana. Juyawa ya ja motarsa suka nufi gida. Fita ta daga motar tana ci gaba da hawaye, ya bi bayanta. Minal ya kira sunanta, cak ta tsaya. Hankicif ya zaro daga aljihu ya miƙa mata ya ce ki share hawayenki. Tsintar kanta ta yi da karɓa, ya raɓa ta gefenta ya wuce. Ɗakin sa ya nufa ya faɗa akan gado tare da furta ya Allah. Bata share hawayenta ba sai da mata kai ɗaki ta saka hanki ta share hawaye. Ƙamshinsa duk ya biya da baibaye mata hanci. Tsintar kanta ta yi da lumshe idanuwa. Toilet ta shiga ta yi alwala ta gabatar da sallan isha wanda bata yi ba. Ta shagala suna ta hira da Ummi. Damuwar ta lulluɓe zuciyarta da ruhin jikinsa ke son haddasa mishi ciwon kai. Miƙewa ya nufi sashen Farda. Ganin Haidar zai rage masa damuwa sosai. Farda bacci ya fara ɗaukar ta, jin motsin Al'amin ta buɗe idanuwa. I'm sorry, na tashe ki bacci. Ba komai, dama baccin bai yi nisa ba. Haidar da ke bacci ya sumbaci goshinta, ya ce Allah ya raya ka, ya yi maka albarka. Ya toba masa addu'o'i ya juya kan Farda ya ce sai da safe. Allah ya bamu alkhairi, amin. Yau ta tashi da kwaɗayin pancake. Kicin ta shiga, ta haɗa tana soyawa. Bayan ta gama ta ce bari ma ta ɗibar wa Al'amin ko dan ma ta hana shi ma cin na Farda. A tsakiyar falo ta ajiye tare da kayan tea, ta koma ta yi wanka ta saka riga da siket da suka zauna daram a jikinta suka kama ta. Ta shafa white lipstick tare da fesa turare masu sanyin ƙamshi. Al'amin ya fito da shirinsa a zaton shi Farda ce ta kawo. Bayan ya zauna ya laluɓo wayar sai ya kira ta, bugawa ɗaya ta ɗaga. Ina kwana? Lafiya lau. Kin kawo breakfast kin tafi? A'a, ba ni na kawo ba.
Tashi na kenan fa daga bacci, yau na makara. Okay, ya ce ya kashe wayar. A zuciyarsa ya furta, yau ma ta saka wani abu a cikin girkin kenan. Ko buɗewa bai ba balle ma ya san me a ciki. Ya tashi ya shiga ɗaki ya ɗauko breakfast akwatin tafiya makaranta, ko in ce akwatin tafiya wurin aikinsa. Fitowarta daga sashinta ya yi daidai da fitowarsa daga ɗaki. Kallo ɗaya ya mata ya ga ta yi kyau sosai. Ya kawar da kansa gefe, ficewa ya yi ba tare da ya wuce ya ce mata komai ba. Kallon breakfast ɗin ta yi, ta gama bai taɓa ba, sai da ma ya je ya ci na Farda, nawa ne baya buƙata ko? Ta ce wa kanta, zuciyarta na mata suya. Kwashewa ta yi ta kai kicin, tana komawa sashinta, tana jin zaman kaɗaicin ya ishe ta, ita ba mai aiki ba da za ta taya ta hira. Al'amin ya tafi ofis ya kasa yin komai, tunanin Minal ya hana shi sakat, ba ƙaramin kyau ta yi mishi yau ba. Ya dafe kansa tare da furta, ya Allah ka ci gaba da hana ni, ka ci gaba da bani ikon dauriya, ka sassauta min abin da nake ji, ka hana ni aikata abin da bai kamata ba. Kafin lokacin tashinsa ya dawo gida, bai nemi kowa ba, ya shiga ɗakinsa ya kwanta. Yana buƙatar kaɗaici. A kullum safiyar Allah da tunani, bege, ƙauna, tausayin Minal yake kwana yake tashi. Yakan tuna lokacin da suke yara da lokacin da take nuna masa ƙauna fiye da kowa, ta fifita shi akan kowa. Ina ma hakan bata kasance tsakaninsu ba, aka haɗa su aure. Me ya shiga kansa har yayi mata fyaɗe? Ƙara ya sake tare da dafe kansa da yake jin yana juya masa. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Ɗan ƙaramin littafi ya ɗauko wanda yake rubuta komai na rayuwarsa a ciki. Rubutu ya shiga yi wanda ma bai san ma me yake rubutawa ba. Ya tsaya cak da rubutun yana zubar da hawayensa. Ina ma Minal za ta san halin da yake ciki. Ina ma za ta san yadda yake tsananin nadamar abin da ya aikata mata a rayuwa. Gaba ɗaya yanayinsa ya canza, ya koma cikin tsananin damuwa. Miƙewa ya shiga toilet, ya yi alwala, ya fara gabatar da nafilfilu. Yana roƙon Allah sosai ya samu natsuwa a ran shi. Ya yi bacci a cikin kwanciyar hankali. A gurguje, abubuwa da dama sun faru bayan watanni 5, abubuwa da dama suka faru wanda fin rabi na rashin daɗi ne tsakanin Minal da Al'amin. Farda kuwa shakuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsu, wanda kulawar da Al'amin ke bata ta haddasa hakan. Sau da yawa yana hakan ne don ya ɓata wa ran Minal, ya sa ta a cikin damuwa. Ya koyi nasara don tuni ya harbo jirginta, ita kuwa ta ƙi yadda da kishin shi take, don tana ganin ta a yanzu ta tsane shi. Me zai sa ma ta yi kishin shi? Me zai sa ma ta fara jin wani abu domin ya aikata wani abu? Farda tuni ya fitar da ita daga sahun 'yan mata. Ranar ba ƙaramar azaba ta sha a hannunsa ba, sosai ya ƙara jin ta a ran shi, ya same ta cikakkiyar budurwa. Haidar ya ƙara girma, ya yi wayo, yanzu yana cikin watansa na 8. Ya iya tafiya, kowa ya yi mamakin saurin fara tafiyarsa. Idan ka gan shi za ka ɗauka ya yi shekara saboda yanayin jikinsa. Sosai ya saba da Farda, da ya ga Al'amin zai fara zillo alamar ya ɗauke shi. Minal har yau bata san shi a ido ba, ta ma rasa maranta ya za ta ji. A ƙarshe ta sa ma ranta ma salama, ta ma sa ma ranta ba a gidan yake ba, dan da a gidan yake da ta gan shi. To ina Al'amin ya kai shi? Tambayar da take ma kanta kenan kullum, wacce bata da amsar shi. Farda ta roƙi Al'amin tana son komawa ofis, ba musu ya amince. Wata rana da Haidar take zuwa, but sau da yawa ta fi barinsa a gida wurin Inna. Ganin farko da Laila ta masa, ta ga tsananin kamar shi da Al'amin. Tabbas wannan shine yaron da Minal ta haifa, ta ce wa kanta. Da yawa 'yan ofis sun ɗauka yaron cikin yayyensa ne. Yaro daga cikin yayyensa ɗansu ne. Farda ta fito za ta je ofis, Al'amin tuni ya wuce. Tana ƙoƙarin shiga mota Inna ta fito da Haidar yana kuka. Minal ita ma ta fito za ta je ofis. Idanuwanta ne sauka kan Haidar, ko ba a faɗa mata ba wannan yaron ta ne, dan tana jin kukansa har a cikin ranta. Hajiya ki tafi da shi, kuka yake ta yi ya ƙi tsayawa. Na yi lallashin, na yi lallashin ya ƙi ya shiru. Hannu yake miƙa alamar ta ɗauke shi, tana ɗaukar sa yayi shiru. Ta kwantar da shi a jikinta tana shafa bayan shi, ta ce sorry my boy, wa ya taɓa mun kai? Inna ce ko? Ba ruwanmu da ita. Ka ji ko? Ba za mu ƙara mu'amala da ita ba tun tana dukar mana kai ko? Yayi lamo yana sake ƙanƙame Farda a jiki. Idon Minal na kansu, a wani yanayi ta ji ta. Ƙaunar yaron ta ji yana ƙara shigarta. Kafin ta farga daga duniyar tunanin da ta tafi, Farda ta saka shi a mota sun wuce. Sauƙi ajiyar zuciya ta cike da damuwa, jiki a sanye ta shiga mota direba ya ja. A ofis Al'amin na aiki, Haidar na gefensa yana wasa da ki na mota. Laila ta shigo Kujera ta samu ta zauna. Bayan sun gaisa ta kalli Haidar ta ce, amma ku kuka kuna tsananin kama da yaron nan tamkar ɗanka. Shiru ya mata kamar ma bai ji ta ba, sai da idanuwansa ya sauka a kanta. O idanuwansa ya sauka akan wannan abun da yake yi ɗin. To kuma menene dai, bari mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.